Wato jama'a, kun san me yake faruwa yanzu a cikin Siriya? Siriya fa a yanzu faɗa ya kicime tsakanin masu addinin Druze, wato kuma da gwamnatin Jolani, musulmai kenan. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun gaya muku cewa 'yan ta'addan Jolani masu ƙaryan Ahlus Sunna suna nan, ba abin da suke kashewa in banda 'yan Shi'a da kuma sufaye da mabiya sufaye, 'yan ɗariƙa kenan. Hakan ke da wahala bayan lokacin da suka haɗu da su da masu bautan Druze. Idan na ce muku bautan Druze, wani addini ne wanda yake kamanceceniya da addinin Musulunci, amma ba musulmai bane. To suna da yawa a cikin Siriya, kuma suna da yawa daga cikin gwamnatin Jolani. To suna haɗuwa ne da su da 'yan ahalin sunnan Siriya masu kashe 'yan uwa musulmai kenan, wanda suke da haɗin gwiwa, ba abin da suke yin banda bi gari gari, duk inda aka ce ma kai ɗan Shi'a ne ko kuma ɗan ɗariƙa, bi suke suna kashe ka, suna yanka, wanda mun kawo muku bidiyon ku a baya. Kwatsam cikin ikon Allah, daga cikin manya-manyan malaman masu addinin Druze ɗin nan, wani ya fito ya aibata, ya yi batanci ga Annabi, ko kuma ce ya zagi Annabi. To nan take fa yan ahalar sunnan Jolani, wanda suka ba da ƙofa ake zagin Annabi, wanda muna fama da su a nan cikin gida kenan, wanda su wa'annan yan addinin Druze ne sun jiyo ne daga bakin su wa'annan masu ƙaryan jihadin kenan, masu ƙaryan ahalin sunna na Jolani, wanda suke da goyon bayan gwamnatin Jolani. Wato sun jiyo komai, sun jiyo duk wannan abubuwan da yake faruwa daga wa'annan sojojin na Jolani ne, inda su ma suka je a garin tare taron su, suka je suka yi kyakkyawan batanci ga Annabi. Nan take fa 'yan ta'addan Jolani suka ce ai bai kamata su zagi Annabi ba. Su kuma 'yan ta'addan Jolani suka kawo hujja akan cewa ai kuma gashi nan kuna zagin sa, kuma kuna zagin sahabbansa, kuna zagin 'ya'yansa, wato da jikokinsa, saboda haka mu dan mun yi ba haka ba, bai zama komai ba. To nan take fa yaƙi ya katame tsakanin masu addinin Druze da kuma 'yan ahalar sunnan Jolani kenan, ma wanda suka zo suna taya Yahudawa aiki. A yanzu magana da nake muku, faɗa ya katame ta ko ta ina a cikin gida, in banda kashe juna ba abin da yake yi da su, da ba abin da suke yi in banda kashe juna. 'Yan bautar 'yan addinin Druze idan sun samu 'yan ahalar sunnan Jolani masu bin gwamnatin Jolani su kashe su ma idan sun samu su kashe. Wato a yanzu dai magana nake muku, ko ina in dai gari wannan garin an ce musulmai sun fi yawa, to za su taru su kashe 'yan wa'annan addinin. Idan kuma wannan garin musulmai kaɗan ne, 'yan wa'annan addinin sun fi yawa, za su haɗu su yaƙi gwamnati, 'yan wa'annan addinin su kashe. Yanzu dai abin ya riga ya kace me, ba sa taɓa kuma wa'annan mutanen yanzu, ba sa taɓa su 'yan Druze ɗin, ba sa taɓa 'yan Shi'a, kuma ba sa taɓa mabiya sufaye, wato ahalar sunna kenan, a 'yan ɗariƙa kenan. Amma duk inda aka ce wa'annan ahalar sunna ne masu goyon bayan Jolani, bi suke suna kashewa. Har ma yanzu sun karɓi wasu garuruwa, suna kafa tutocinsu, suna cewa a raba Siriya biyu, ba sa ƙaunarsu, ba a raba ta biyu, su ma za su ja yankinsu, su ma su ja yankinsu. Yanzu dai faɗa ya bar wa'annan masu kafira, masu kashe 'yan uwa 'yan Shi'a da kuma 'yan uwa 'yan ɗariƙa, sun dawo tsakaninsu. Ana nan ana ta neman yadda za a tsayar da faɗan, abin ya gagara. Kun ga matsalar kenan. Shi yasa kar ku sake ku bada ƙofa. Yanzu dai gashi irin ƙofar da su suka bada, gashi har wani addini, wasu 'yan wasu addinin suna zagin annabin, wai kuma wai suka ji haushi. Bayan ku kuka bada ƙofa, ku kuke yi, suka gani a wajen ku, kuma su ma suke yi, kuma ku zo ku ce me yasa aka yi. To yanzu dai ta kace me tsakanin su, Allah ya ƙara farraka tsakanin su, su yi ta kashe junan su. Mu addu'ar da za mu musu kenan. Dama mun san ba musulmai bane, karnakan Yahudawa ne, ko kuma in ce Yahudawa ne suka turo su domin su yi musu aiki. Yanzu dai gashi nan ta kace ne tsakanin su, faɗa ake gagarumi na fitar hankali, kisa ake yi babu dare babu rana, ƙauyuka suke bi, garuruwa suke bi, su ma wa'annan suna bi, su ma wa'annan suna bi. Yanzu dai abin ta kace ne tsakanin su, yan uwa kuma za su dan samu sauƙi. Mu kuma za mu ci gaba da surbuɗo addu'a, Allah kaɗa da su ɗin da su wa'ancan yan Jolanin. To alhamdulillah jama'a, sojojin Bangladesh da sojojin Pakistan sun haɗa kai wajen tunkarar sojojin India a bakin bodojinsu ga baki ɗaya, wanda a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka an haɗa alaƙar sojoji da kuma tunkarar ƙasar India wanda ake fafatawa a bakin boda. Jama'a, kar ku manta fa, har yanzu fa ƙasar India da ƙasar Pakistan da suna nan suna fafatawa ta kowane ɓangare, musamman ta sama da ta ruwa da kuma ta ƙasa, wanda a bakin bododinsu a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka sojojin Bangladesh da kuma sojojin India da sojojin Pakistan suna nan suna ta gubza ƙazaman faɗa a wasu yankuna da suke bakin bodar juna, inda a labarin da yake zuwa mana cewa sojojin Bangladesh da kuma na Pakistan suna samun nasara akan sojojin India a yanzu haka. Saboda haka ku sa ƙasar Bangladesh da kuma ƙasar Pakistan.
A cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara akan wannan Isra'ilar ƙasar da ta zo ta take so ta mamaye ƙasashen musulmai a yankin su. Wa'annan kuma da suka haɗa kawunan nasu na tunkarar sojojin Indiya, Allah ya ba su nasara a kansu. Saboda haka abin da ya riga ya katame yanzu haka, ta kowane ɓangare sun zama ƙasa ɗaya. Indiya da Bangladesh da Pakistan, Bangladesh da Pakistan sun zama ƙasa ɗaya a yanzu na tunkara azzalumar ƙasa Indiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da.